Muna tare da controller na makarantar gyaran hali da ke nan Kaduna, inda muke tare da Controller Musa Dauda Doguwa. A ranka dai, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Masha Allah.
To, akwai wasu ɗabi'u da ya kamata iyaye su lura da shi, musamman ga yaro, yayin da suka lura cewa tarbiyya ɗabi'arsa ta fara canzawa?
Akwai da yawa. Na farko, wajibi ne uba ya san ya kalar idon ɗansa ma take. Wajibi ne uba ya san ya muryar ɗansa take ta ainihi. Idan ɗanka idonsa fari ne, da safe ya tashi idon nan nasa kar fari, can da rana sai kaga ido ya koma ja, ai ka san da dalili. Idan yaronka muryarsa siririya ce, sai zuwa can bayan ya fita ya ɗan dawo gida sai ka ji murya ta koma kakkaura, to kaga ainan abun dubi ne. Amma duka yawanci cikin kaso 100, ina ga kaso 95 na iyaye ba su damu da wannan ba, ba su ma san wannan ɗin ba. Sannan akwai buƙatar iyaye su daina rigima tsakaninsu a cikin gida a gaban 'ya'yansu.
Uwa da uba kenan?
Domin faɗa tsakanin uwa da uba a gaban 'ya'ya yana kawo lalacewar 'ya'yan. Yawan kalmomi na zagi da na batsa a gaban 'ya'ya yana kawo lalacewar 'ya'ya. Mutuwar aure shi ma yana kawo lalacewar yara. So wajibi ne ka kula da abokan da ɗanka yake mu'amala da su. Wajibi ne ka kula da lokacin da ɗanka yake fita da shigowa gida. Wajibi ne abokan nan nasa kar ka tsaya kansu kaɗai, hatta iyayensu da uban da uwar, yaya tarbiyyarsu take, ya mu'amalarsu take, domin za su iya zuwa su ɗauko wata mummunar mu'amala daga iyayen abokansu. So wajibi ne ka lura da wannan. Wajibi ne ka ringa kula da ɗakin ɗanka, ka ringa shiga kana bincike matuƙar ya fara tasa ya fara zama saurayi. Idan ka ga ɗanka ya cika yawan mu'amala da tsohuwar jarida, to ka tabbatar duk lokacin da ya karɓi tsohuwar jarida wadda ta daɗe, ta canza kala a hannunka, in ya dama da ita ka bi page by page, shafi zuwa shafi, ka tabbatar cikakken take ba inda aka yage, domin ana amfani da ita wajen buguwa.
Ita kanta jaridar tsohuwa?
Ɗanka in ka ga yana tsohuwar jarida, ɗanka in ka ga ya cika yawan mu'amala da madara ta ruwa Peak, to nan ma ka kula. A ɗakinsa akan samu sirinji, shi ba likita ba, domin ita Peak ɗin nan bugarwarta, wallahi in aka yi amfani da ita ta wata mummunan siga, ba wai gwangwanin gaba ɗaya ba fa, gwangwanin gaba ɗaya ya ishi wajen mutum 30, kuma kowane ɗaya daga cikinsu ina gaya ma in suka yi amfani da ita yadda suke yi ɗin nan, zai zama kamar kowa ya sha Gulder kwalba 10 ko sama da haka, haka buguwar za ta kasance.
Subhanallah.
So akwai abubuwa da dama da dole ne iyaye su ringa lura don ƙara kula da tarbiyyar 'ya'ya. Sannan wajibi ne iyaye su ringa janyo 'ya'yansu a jika, suna yawan shawara tare da su. Duk abin da za ka yi, ba wai baka san yadda za ka yi ba ne. Kar ka ɗauka kai ne uba, shikenan duk abin da za ka yi a gida kawai kai za ka yi dictating wa kowa. A'a, kira matarka, kira 'ya'yanka, kai kaza muke son mu yi a gidan nan, menene shawarar ku? Wannan kana daɗa buɗe musu ƙwaƙwalwa ne su zama masu tunani, masu hankali da natsuwa. Duk abin da za su yi sai sun tsaya sun yi nazari, sun ga menene muhimmancin yin, menene rashin muhimmancin yin. Sannan kuma za su gane amfanin shawara, ba za su ringa yanke hukunci su kaɗai ba, ba kuma za su ringa fita waje neman shawara gun abokai ba, tunda sun gane gida ne wurin shawara, duk shawara tare da kai za a zo a yi ta. Allah ya datar da mu.
Na'am. Shin akwai wasu nasarori da za a iya cewa wannan makaranta ta samu, musamman in muka yi la'akari da irin ƙoƙarin da ita gwamnatin tarayya ta yi na kafa wannan makaranta domin a ceto yara daga yanayin da suke ciki? Ya wannan makaranta, mai wani nasara aka samu zuwa yanzu?
Wannan makaranta, daga cikin ɗalibanta da ta yaye akwai wanda yake ma ya yi zama shine Senate President na ƙasa gaba ɗaya. Akwai wanda kuma ya zama gwamna ne na soja. Kai, akwai ma'aikata ma na gidan rediyo da talabijin. Akwai ma'aikata na Ministry of Education, 'yan sanda ne, hukumar gidan gyaran tarbiyyar mu ma akwai a ciki waɗanda sun yi makarantar. Kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, bai fi wata 5 ba, akwai yaron da ya zauna jarabawa, su 200 suka zauna jarabawa a Najeriya, kuma 'yan Afirka ne gaba ɗaya. Shi kaɗai ya ci wannan jarabawa, yanzu haka yana Scotland, ya tafi zai karanci nuclear science. Banda wannan, a yanzu haka muna kan layi, mun riga mun gama fasfo wa wani yaro Abdulsamad Nasidi, ɗan Kano ne, shi kuma zai tafi Qatar zai karanci civil engineering.
To wannan makaranta kuma yanzu tana shiri. Za mu je NDA, za mu je Police Academy ta Wudil don neman haɗin kansu yayin da duk za su ɗau sababbin ma'aikata, ɗalibai a wannan makaranta, su ringa baiwa ɗalibanmu masu hazaƙa da basira waɗanda muka yadda cewa halayyarsu ta canza sun zama nagari, a ba su dama su shiga wannan makaranta su yi karatu su ma.
ɗalibai, To zuwa yanzu menene ƙalubalen da kuke fuskanta a wannan makaranta? Wace ƙalubale take fuskanta?
To ƙalubale babba da muke fuskanta a yanzu, akwai matsalar JAMB center namu. Muna da kwamfuta aƙalla sun kai guda 100 wanda yara suke zama suke zana JAMB. To amma daga cikin 100 ɗin nan yanzu haka 30 sun ƙone saboda irin injin niƙa tahuna ɗin nan shi ake amfani wajen powering ɗin su waɗannan computers ɗin. Shi kuma ka san wutarsa za ta yi sama ne ta yi ƙasa. So tana ƙona mana kwamfutoci. Sannan babu ainihin demarcation, wato cubicles tsakanin kwamfuta da kwamfuta wajen zana jarabawa.
Wato kariya kenan.
Kariya tsakanin mai zanawa na ɗaya da mai zanawa na biyu, ya kamata a ce akwai wani katako da ya raba su. To ba mu da wannan. Sannan su ainihin cables ɗin kwamfutocin haka nan suke tsirara, su ma suna buƙata a truncating nasu. To ofishin JAMB sun ba mu condition guda tara waɗanda suka nemi lalle sai mun yi su kafin a dawo a ci gaba da yi mana wannan center ta JAMB. To yanzu dai ni a ƙoƙarina a kankin kaina, wasu daga ciki ina nan ina ta ƙoƙarin yi. Yanzu na yi ban ɗaki wanda yake ta cikin ɗakin JAMB ɗin zaka shiga. In ɗalibi yana cikin zana jarabawa ya samu larura ta yana buƙatar ban ɗaki, akwai ban ɗaki a ciki, ba sai ya fita waje ba. To amma wasu abubuwan kamar CCTV, kamar standby generator da suka ce 3.5 kVA, wanda aƙalla kuɗinsa ya kai 400,000 da wani abu. Ya ilahi, ina zan samu wannan kuɗi? Alhamdulillahi, shugaban ma'aikatarmu na ƙasa baki ɗaya yana ƙoƙari kuma yana kan al'amarin. To amma su kansu, saboda kun lura dubun dubatan mutanen da suke ƙarƙashin wannan ma'aikata tamu, wanda hakkin wannan ma'aikata ne ta ciyar da su abinci, waɗanda suke gidajen gyaran tarbiyya, da ɗaliban da suke a hannunmu a Kaduna, da waɗanda suke a Abeokuta, da waɗanda suke Ilori, da waɗanda suke Enugu, kuɗin da ake ba mu kusan nan yake tafiya na ma'aikatar. Gwamnati ba ta lura da gagarumin aikin da muke da gudunmuwar da muke bayarwa, domin gudunmuwar da wannan ma'aikata tamu take bayarwa ba ɗan ƙarami ba ne. Zan iya tunawa a 1976 a nan Kaduna, ba a wani gari ba, akwai prisoner ƙwaya ɗaya wanda yake da suna Rofo-Rofo, ya gudu daga gidan yari. Da ya gudu daga gidan yari, kwana 3 ba a buɗe kasuwa ba, ba a buɗe makaranta ba, babu ma'aikacin da ya je aiki a cikin garin Kaduna.
Saboda ya gudu?
Eh, babu kasuwar da ta ci, saboda shi kaɗai ya gudu. Dan mutum ne wanda yake al'adarsa ko kuma ɗabi'unsa na munanan halaye kamar na Anini ne. Duk wanda ya rayuwa lokacin da aka yi Anini a Najeriya, da an ambaci sunan Anini gaban ka ma faɗi yake yi, kana tsoron haɗuwa da shi. Wayoyi manya suka yi ta yi na landline, don lokacin ba salula. Landline, ya an kama shi, an dawo da shi. To kaga in ka lura revenue da aka rasa daga tashoshin mota, kasuwanni, ma'aikata, mutum nawa ne za su mutu a asibiti saboda ba je an yi aiki ba? Duk fa mu muke ba da tsaron da ake samu ake yin waɗannan abubuwa. A tuna irin rofa-rofa fa muna da dubunnansa a gidajen gyaran tarbiyya da makarantun da muke kula da su. Yaran nan da ake ganin su yara ne, in an ƙyale su fa sun ci gaba da halayyar da suke, nan gaba su ne za su zame wa ƙasa ciwon kai. Domin me? Za a samu kidnappers cikinsu, za a samu armed robbers cikinsu, za a samu 'yan secret society masu ta'amali da sassan ɗan adam a cikinsu. Allah ya kiyaye, ba fata muke.
Don haka akwai aiki a gaban jama'a baki ɗaya kenan, ba iyaye kaɗai ke da wannan
Ba iyaye kaɗai ke da aiki ba, kowa da kowa dole sai ya sa hannu, dan abu ne wanda ya shafi kowa.
Na'am. To, Controller Musa Dauda Doguwa, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa gayyatar cikin wannan shiri da kai.
Masha Allah.